Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta dakatar da hana masu amfani da layin Glo kiran layin MTN. An kashe jami'an shige da fice guda biyu akan iyakar Kangiwa a jihar Kebbi. An samu ɓullar cutar Lassa a jihar Gombe. Daga ƙetare, ƙasar Pakistan ta kai harin ramuwar gayya a Iran. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Juma'a 9 ga watan Rajab shekarar 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Basma Abubakar Yankaba. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta dakatar da shirinta na hana masu amfani da layin kamfanin Glo kiran layukan kamfanin MTN na tsawon kwanaki 21. A wata sanarwa da ta fitar a jiya Alhamis, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar NCC Robin Mauka ya ce hukumar ta yanke shawarar dakatar da matakin ne bayan da kamfanonin sadarwar suka amince da warware duk waɗansu matsaloli da ke tsakaninsu. Tun da fari dai hukumar ta ce ta amince da kamfanin MTN ya fara yanke kira da layin kamfanin Glo daga ranar 18 ga watan Janairun 2024 saboda takaddamar bashi da ya daɗe a tsakanin ɓangarorin. Hukumar ta yi farin cikin sanar da cewa an yanke kamfanonin MTN da Glo sun cimma matsaya don warware duk wata matsala da ke tsakaninsu. Saboda haka hukumar ta ɗage dakatarwar da aka yi na tsawon kwanaki 21 daga yau 17 ga watan Janairun 2024. Hukumar tana sane da illolin da za ta iya haifarwa ga masu amfani da kamfanonin sadarwar biyu, don haka ta ci gaba da jan hankalin ɓangarorin biyu don sauƙaƙa wani ƙuduri wanda ya bada fifiko da kare muradin mabukaci da kuma tafiyar da harkokin sadarwa ta ƙasa baki ɗaya, a cewar hukumar. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su suwaye ba sun kai hari tare da kashe jami'an shige da fice guda biyu akan iyakar Kangiwa da ke ƙaramar hukumar Arewa ta jihar Kebbi. A cikin wata sanarwa da jami'an hulɗa da jama'a na hukumar shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kebbi DSI Abdullahi Isa ya fitar, ya ce 'yan bindigar da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kai farmaki kan jami'an 'yan sanda a ƙofar shiga garin Garba mai tsawon kilomita 12 daga garin Kangiwa, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jami'an biyu da ke bakin aiki a bakin iyaka. Waɗanda suka rasu sun haɗa da Isa Nafi'u da Garba Haruna Fana, waɗanda duk an yi jana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Ya ƙara da cewa a yayin da rundunar take alhinin rasuwar jami'an 'yan sandan, an fara gudanar da bincike don gano bakin zaren waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Ya kuma ƙara da cewa harin ba zai ɗauke hankulansu daga ayyukansu na kula da ayyukan yadda ya kamata ba don kakkaɓe masu aikata laifukan. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuke saurara ta lambar mu ta WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa. Daga jihar Gombe, an samu ɓullar zazzaɓin lasa yayin da aka tabbatar da samun cutar a jikin wani matashi ɗan shekara 25 a jihar Gombe. Kwamishinan lafiya na jihar, Darakta Habu Ɗahiru ne ya bayyana hakan da cewa wannan shine karon farko da aka samu cutar a jihar.
Kwamishinar ya ce an samu cutar a jikin matashin ne wanda ya dawo daga balaguran da ya shafe makonni 2 a jihar Adamawa. Darakta Habu ya ce da farko an samu kwantar da matashin a asibitin Sunna bayan zazzaɓin ya kama shi, amma daga bisani aka mai da shi asibitin a Hajar, inda a nan ma lamarin ya faskara. An garzaya da shi asibitin koyarwa, kuma sakamakon gwajin ya tabbatar yana ɗauke da cutar lasa. Duka-duka a nan ka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitan wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta dakatar da shirin hana masu layin Glo kiran layin MTN. An kashe jami'an shige da fice biyu akan iyakar Kangiwa a jihar Kebbi. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Pakistan ta kai harin ramuwar gayya a Iran. Karin maganar mu a yau cewa yake, hanyar Allah ta fi tali yawa, hanyar Allah ta fi tali yawa. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara kuma ya tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Basma Abubakar Yan Kaba, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.